Abubuwan da za ka yi in ka lura cewa shuganka ya haura. Amma kafin yi bayani akan abubuwan da za ka yi in shuganka ya haura, dole ne mu san menene normal sugar, menene high sugar. Normal sugar, kamar yadda na saba faɗa, shine in ka yi fasting blood sugar tsakanin 4 zuwa 6, amma ko ya kai 7 ma ba damuwa. Fasting blood sugar kuma shine in ka tsaya baka ci abinci ba na akalla awa 8, kuma kar ya wuce awa 12. Kuma random blood sugar, normal ɗin shi shine tsakanin 4 zuwa 9, in ya wuce 9 baya da kyau. So wani lokaci fasting ɗinka zai iya wuce 7, random ɗinka zai iya wuce 9, amma ba za ka ji wani damuwa ba. Amma muddin ya kai 14, za ka fara jin damuwa, za ka ga kana yawan fitsari, yawan ƙishin ruwa, makogwaro ya bushe da tsananin kasala. Muddin ka ji haka, akwai abubuwan da za ka iya yi da za su taimaka saukar da shuga. Amma kafin ka fara yin naka, ka kira likitanka ka ji shawararsa. Na ɗaya shine za ka sha ruwa sosai, akalla lita 2. Ruwa yana taimaka saukar da shuga kuma zai rage dehydration ɗin da kake da shi. Na biyu kuma shine za ka iya tashi ka yi tafiya. Tafiya yana da kyau sosai don zai tabbatar shugan da yake jininka na jikinka ya amfani da shi, kuma yana taimaka aikin insulin. Banda haka kuma za ka iya shan ginger. In ka sa ginger a ruwa, ka yayyanka kaɗan, ka sa ginger ka tafasa sai ya koma yellow, ka sha shi, yana taimaka saukar da shuga kuma yana taimaka insulin ya yi aikinsa yadda ya kamata. Za ka iya cin salad ɗin zogale. Zogale yana da kyau kamar yadda na faɗa. Bincike da yawa ya nuna cewa zogale yana taimaka saukar da shuga. Bayan ka yi wa'yannan abubuwan, sai ka gwada shuganka bayan minti 30 ka san yanayin da kake ciki. In ka gan cewa shugan baya sauka ko kaɗan, ya kamata ka yi magana da likitanka. Na san cewa likitanka zai baka shawara maza ka zo asibiti yadda za a yi amfani da su allura da su ruwa a tabbatar an saukar da shuganka. Don wani lokaci tashin shugan nan zai iya yiwuwa ka bijire abinci ne, ko kuma ka yi kwanaki baka sha magani ba, ko kuma rashin lafiya. Ku sani cewa rashin lafiya kamar malaria, kamar ita tari da mura yana iya ɗaga siga. So wani lokaci ba wai don ka bijire akan abinci ba ne. So yana da kyau ka gane me ya kawo shi yadda za ka kiyaye gaba. Har in bijirewan abinci ne, ka gan sai ka gyara abincinka nan gaba. Ko kuma in magani ne ka daina sha, ka gan kana buƙatar sha magani. In kuma rashin lafiya ne, ya kamata duk lokacin da ka yi rashin lafiya ka tuntuɓi likitanka. Banda haka kuma, wani abu da yake ɗaga shuga da mutane ba su tunani a kai shine stress. Muddin baka samun isasshen bacci, kana samun stress sosai, akwai waɗansu abubuwa muna kiransu stress hormone, su ma suna ɗaga shuga. So muddin ka lura cewa shuganka ya yi sama, ka tuntuɓi likitanka kuma ka yi abubuwan da na faɗa, zai taimaka maka.